Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafin mai suna Masarautarmu, wanda ƙwararriyar marubuciya Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na ɗaya. Rana ce ta tasamma faɗuwa, misalin ƙarfe 5 na yamma. Lahadi ce wacce ta kasance ranar kasuwar ƙauyen Tsanyawa, ƙaramar hukuma ce a cikin birnin Kano. A daidai wannan lokaci kasuwar garin ta fara watsewa, kowa na ƙoƙarin komawa gida cikin iyalinsa domin lokacin magariba ta kawo kai. Malam Hashimu, ɗaya daga cikin dattijan garin Tsanyawa, dattijo ne mai kamala, ɗan kimanin shekaru 65. Ya baro kasuwar akan wani tsohon keke wanda da ƙyar tayoyinsa ke juyawa saboda tsatsa da tsufa. A hankali yake tafi a gefen hanya ƙiƙi-ƙiƙi. Bayan kekensa ɗauke yake da tsarabar kasuwa ta kayan miya, kayan gwari waɗanda yake sayarwa, da tsarabar yalo da faffen rogo da rake da su agwaluma cike tab a katuwar leda. Tun daga bayan darnin gidansa yake jiyo tashin kukan ɗiyarsa Sa'adi. Zuciyarsa ta tsinke kamar koyaushe ya ji kukan yarinyar tasa. Ya ƙara gudun keken ya iso gida jikinsa yana rawa. Da hanzari ya jinginar da keken a jikin jinka ba tare da ya bi ta kan ledar tsarabarsa ba, ya faɗa gidan da ɗan banzan sauri. Babbar rigarsa tana harɗe shi, saura kaɗan ya faɗi. Da ƙyar samu ya dafa katangar ɗakinsa ya shigo gidan kamar an jefo shi. Abin da ya zata shi ya gani, wato mai ɗakinsa ce Inna Laure ke jibgar Sa'ade da wani murtikeken iccen darbejiya tun ƙarfinta. Yarinyar tana ta ihu da neman taimako kamar kullum. Hannu ya miƙa ya ɗaga yarinyar wadda ke kuka kamar ranta zai fita tana faɗin, "Baba ka cece ni, Inna za ta kashe ni." Inna Laure ta yadda ishan tana masifa tana faɗin, "Gobe ki sake dawo min da sauran gasara baki sayar ba, ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan. Haka kawai ki dinga jaza min asara, ai ba uban naki ne ya bani jarin ba. In ba za ki yi min talla ba, to ya ɗauke ki ya yi miki aure. Ba zan zauna ina ciyar da ku ga banza ba. Ƙartun banza ƙartun wofi da ba san komai ba sai ci da juyewa a masai. Dole ki fita ki nemo min tunda kun zame min jaraba daga ke har sulutun uban naki da bai ko iya ciyar da gidansa." Malam Hashimu bai ce komai ba, amma ba kalmar da ta fi bakanta mai rai cikin maganganunta irin sulutu. Ya tada yarinyar ya kama hannunta suka nufi ɗakinsa. Har zuwa lokacin Sa'ada kuka take yi, jikinta yayi birɗin birɗin yana ta rawa. A gefen wata tsohuwar kujera kwalli ɗaya da ke ɗakin mahaifin nata ta zauna. Ta takure jikinta tana shashsheƙa haɗi da haɗiyar zuciya. Malam Hashimu ya ce, "Bar kukan, ki gaya min kin ci abinci?" Sa'ada ta girgiza kai, hawaye na sako mata. "Baba, tun kokon safe ban ƙara cin komai ba." Tashi yayi ya koma inda ya jingina kekensa, ya ɗauko ƙullin ledar da ya dawo da ita. Ya dawo ya zauna a gaban ‘yar tasa. Kwancewa ya fito ɗaurin auren mai zafi a cikin leda, ya tura mata gabanta ya ce, "Maza ki cinye." Sa'ada ta shiga tunkuɗa awara a bakinta, hannu baka hannu ƙwarya. Daidai lokacin da aka bankaɗo labulen ɗakin aka shigo. Laura ta sa hannu ta ɗauke ƙullin awarar gaba ɗaya, tana faɗin, "Eh lallai gata mugun abu, in baki dambu ki ci, ki ƙoshi, ki ce ubanki ban baki abinci ba ko? To daga ke har shi kun yi kaɗan ku nuna min iyakata a gidan nan. Idan ba za ki ci abin da na dafa da kaina ba, sai dai ki kwana da yunwarki." Ta fice kamar kububuwa tana maganganu da faɗace-faɗace kamar sabon kamu. Malam Hashim ya sunkuyar da kai, Allah kaɗai ya san abin da yake tunani. Zuwa can ya ɗago ya ce, "Sa'ade," cike da haushin baban nata, wanda baya iya taɓuka komai a gidan nasa, Laura ta gama raina shi, saboda sanyin halinsa. Sa'ade ta daga kai, ta sauke manyan idanunta akan mahaifinta. "Me yasa da ta baki dambu baki ci ba?" Ta buɗe baki cikin murya ta wanda ya ci kuka ya ƙoshi, ta ce, "Baba ni bata bani ba, babu dambun da ta bani, bana gidan matan safe ta ɗora min tallan gasara. Ni kuma sai na tafi makarantar sahanni na tsaya a bakin taga, ina jin yadda ake koya musu karatu. Sai da aka tashe su na tafi tallan gasarar, kuma har yamma ta yi ban sayar gaba ɗaya ba. Na dawo mata da saura shine take duka na." Girgiza kai yayi ya ce, "Ki yi ta haƙuri kin ji Sa'ade, wata rana sai labari. Insha Allahu sai Laura ta amfana da ke wata rana. Ina raye ko ba na raye, kullum ina gaya mata wannan. Ni Allah bai ɗora min iya faɗa da masifa ba, ba na son su, ban kuma iya su ba. Shi yasa na barta da halinta, ki ci gaba da yi mata biyayya. Ita ɗin duk yadda take uwa ce a gare ki. Da daɗi ba daɗi ta riƙe ki har kika kawo munzalin da kike yau. Shi yasa nake kau da kai akan duk musgunawar da take miki. Kada ta ce dan ba ita ta haife ki ba." Sa'ada ta katsa baban da sauri da tambayar da ta daɗe tana cin ta a zuci. "To baba, ni wace ce uwata? A ina take? Ka ce tana raye, amma me yasa ban taɓa ganin ta ba ko a hoto?" Fuskan Malam Hashimu nan da nan ta tattare ta koma kamar jiƙaƙƙen tsumma. Baya son tuno ta, baya son tuno duk abin da zai tuno masa da ita.
Ta bar masa taban da har abada ba zai taɓa ɓacewa daga zuciyarsa ba, ba kuma zai taɓa gaya wa Sa'ada inda take ba, har sai ita ɗin ta neme ta da kanta, wanda ya san mawuyaci ne ta yi hakan a matsayin da take kai a yanzu da kuma shi da ta gujewa, da Sa'adan da ta haifa ba da son ranta ba. Ya riga ya yi amanna da cewa ko ba jima ko ba daɗe za ta nemi Sa'ade. A lokacin zai nuna mata shine ubanta duk talaucinsa, mulkinta bai yi isar da zai ƙwatar mata ‘'yar daga hannunsa ba. Idanunsa suka kaɗa suka yi jazir, ya tuno ƙiyayyar uwarta gare shi, mummunan ƙiyayyar da ko a hikaya bai taɓa jin irin ta ba. Ba dan komai ba sai dan shi talaka ne. Idan yayi la'akari da inda take aure ta kuma yi zamanta a yanzu. Daga ita sai shi sai ubangijin da suka san dalilin ƙiyayyar ta gare shi. Murya a sanyaye ya ce, "Ga yalo da dafaffen rogo, yi maza ki ci, ki ɗebi ruwa a randa ki sha. Ni zan je na yi alwala," ya faɗa yana mai kaucewa kaifin manyan idanun Sa'ade, waɗanda a lokuta da dama suke firgita shi. Ya ganta ta rikiɗe ta koma masa kamar Bilkisu. Sa'ade bata ɗauke idanun nata daga kansa ba har ya bar ɗakin, sannan ta ci dafaffen rogo ta ƙoshi bayan ta tura yalon gefe, ba ra'ayinta ba ne. Ta kora da ruwan randar baban da ke gefe mai sanyi da garɗi. Ta miƙe ta fito tana leƙen Inna Laure a madafi. Ta ga hankalinta ya ɗauku ga tuƙin tuwon da take yi, sai ta kwashi takalmanta a hannu ta danna a guje, ta fice daga gidan. Gida biyar ne a tsakanin gidansu da wanda ta shiga. Ta maƙe murya tana faɗin, "Hanna tana nan? Ta zo in ji Iliyasu." Hanna wadda ke alwala a gindin rijiya ta yi murmushi ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Sa'adan baba, Sa'adan Hanne, Naziru na kira a dandali." Suka kwashe da dariya a tare, sannan Sa'ade ta shigo tana faɗin, "Ai ban baki labari ba. Jiya da ya zo wajena Inna Laure ta dage sai na fita. Ina zuwa mun fara gaisawa, ya saki wata tusa kamar mushen jaki. Dan wari ba shiri na gudu gida, gara mun dukan inna akan tusar Naziru. Kuma lazim ne kullum ya zo sai ya yi ta. Ni me yayi min zafi da Naziru? Ga saurin tusa sannan ga shegen surutu." Hanna sai dariya take yi har da hawaye. Inna Laure ke son sa saboda yana kawo mata dankalin da yake sayarwa kuma yana bata yar murtala idan ya zo. Innar Hanna ta fito daga bayan gida riƙe da buta da alama alwala za ta yi. Duk abin da suke faɗi tana jin su. A ranta amincin su yana bata sha'awa. Ta ce, "Ho Sa'adan Hanne, ba a fita da magariba fa. Na hana ki amma ba kya ji. Zo ga abinci na ajiye miki, na san baki ci ba." Sa'ada ta tsugunna ta gaida innar Hanne ta wuce madafi kanta tsaye dan ta ɗauki abincin da ta ce ta ɗauka. Kusan kullum sai innar Hanne ta ajiye mata abinci. Sai da suka yi sallah sannan suka ci abincin ita da Hanne a kwano guda. Suna ci suna hirar samarinsu suna kwasar dariya. Hanne ta roƙi innarta za ta raka Sa'ade gida, kada Inna Laure ta doke ta. Har ɗakin Inna Laure Hanne ta raka Sa'ade, wadda ke raɓe-raɓe a jikin bango irin na wanda ya san yayi laifi. Da Hanne ta fita, ji tai kamar ta bi ta a guje. Hanne na bada baya, Inna Laure ta shaƙo Sa'ade, ta makure ta a jikin bango ta ce, "Shine dan kar ki kwashe min tuwo, kika faki ido na, kika tafi gantali ko? To kin yi kwanan tuwonki, ko loma ɗaya ba zan baki ba. Kwana da yunwarki, yar banza mai mugun hali irin na uwarta." Sa'ade dai bata tanka ba, dan inda sabo, ta saba ji a bakin Inna Laure, uwarta mai mugun hali ce, kuma dai a ƙoshe take, dan haka bata damu ba da ta ce ba za ta ci tuwon dare ba. Washe gari ma da Inna Laure ta ɗora mata gasara, maimakon ta bi gida-gida kamar yadda take yi, sai ta karkata hanya ta tafi makarantar su Hanne. Yau ma a makin taga ta tsaya daidai setin da Hanne take, farantin gasarar ta yasar da shi a gefe. Malamin yana cikin bada darasi, ya hango ta tana leƙe. Zagayowa ya ba da sanin ta ba, sai ganin sa ta yi a bayanta. Ta zabura za ta gudu, ya tare hanya. "Shiga ki zauna, zan sa dagaci ya yi wa babanki magana. Kullum ina ganin ki kina leƙen ƙawayenki, wanda ke nuna kina sha'awar karatun da muke yi." Bakin Sa'ade ya ƙi rufuwa don daɗi. Sai dai ta sani Inna Laure ba za ta bari ba. Shi ko baba sai abin da ta ce, saboda tsoron masifarta. Hankalinta ya ɗauku ga abin da ake koya musu. A ba ta da efa ga ha. Sa'ade ta buɗe murya ta fi kowa yi, abin da ya ɗauki hankalin malamin a kanta, ya gane da gaske take son karatun. Don haka kamar yadda ya alkawari har kasuwa ya bi Malam Hashimu bayan sun tashi cikin nutsuwa ya neme shi ya bar Sa'ade ta dinga zuwa makaranta, a daina ɗora mata talla. Malam Hashimu ya yi shiru, daga bisani ya ce a sanyaye, "Uwar ruƙonta ba ta so, kada ka sa ni a tashin hankali, ina zama na lafiya." Tare da ta zo washe gari, malam ya ce ta yi zamanta. Ana tashi, ya je ya gaya wa dagacin Tsanyawa. Shi kuma ya tura aka kira masa Malam Hashimu da Laure. A gaban da ya ce ya yi umarni ga Malam Hashimu ya saka ‘yarsa a makaranta a daina ɗaura mata talla lokacin zuwa makaranta. Idan kuma sun ƙi, to su tattara su bar Tsanyawa, dama dukansu ba haifaffun garin ba ne. Gara Laure wacce ta zo da ita Tsanyawa daga ƙauyen Kiyawa, ‘yar asalin garin ce. Shi kuwa Malam Hashimu dagaci ya ce har gobe bai san daga ina ya zo ba. Mafari kenan da Sa'ade ta samu ‘yancin zuwa makarantar boko har da ta allo. Wannan bai hana Laure ci gaba da ɗora mata talla ba a duk lokacin da ta dawo. Tana aiki tana mita tana tsinewa dagacin Tsanyawa. A wannan lokacin ne maƙerin Birji ya so maƙera Sa'ade ta fara ƙirgan dangi har da jinin al'ada a shekarunta 12 kacal.
Hanna ce ta koya mata kunzugu da wankan sallah da tuni innarta ta koya mata don ta riga Sa'ade farawa. Manema suka yi wa Sa'ade ca, manya da yara, kai ka ce wata budurwar kirki ce. Bayan Naziru mai dankali har da ɗan dagaci da ke karatu a birni, da wani Alhaji Talle mai mata uku amma yana da sukuni sosai. Kyawun fuskarta shine abin da yake fara jan hankalin maza a kanta. Wani irin sassanyen kyau ne da ita na mutanen wani yanki daga Borno da ake yi wa lakabi da Shuwa Arab, wanda ake rasa gane daga inda ta samo shi, don kwata-kwata bata yi kama da mahaifinta ba, wanda yake baki tutturna mai gajeren hanci. Mutane da yawa a garin na faɗin Sa'ade ba 'yarsa bace, sun totaye, dan babu wanda ya san shi da uwarta. Kawai an waye gari ne an gan shi a garin tare da yarinya 'yar shekaru 3 yana renanta. Daga baya ya nemi auren Laure, ba ɓata lokaci aka bashi ba tare da binciken asalinsa ba. Dan ta buwaye marikanta kuma ta rasa mijin aure duk faɗin ƙauyen. A tsakanin wannan lokacin ciwon da aka rasa gane kansa ya kama Malam Hashimu. Tun yana yi a tsaitsaye har ya gagara fita kasuwa. Kullum abu ƙara gaba yake yi, banda jike-jike babu abin da yake sha. Dan Laure ta ce sisin kwabanta ba zai yi ciwo ba wajen kai shi asibiti. Ita ba haihuwa ba, a barta da asara. Tare ko makaranta daina zuwa ta yi saboda jinyar babanta. Kullum ce mata yake ciwonsa ba na tashi ba ne. Bai damu ba dan ya mutu a wannan lokacin. Ita Sa'ade ce damuwarsa. Wa zai riƙe masa ita? Ina za ta je idan bai tashi ba? Ya sani Laure ko a kafa aka ɗaura mata Sa'ade sai ta kwance ta tayar saboda tsanar da ta yi mata. Damuwa ta ƙaru akan ciwon Malam Hashimu, yayi sanadin da ko idonsa baya iya buɗewa. Sa'ade na ji Laure na gaya wa mutanen da ke zuwa duba shi, wai ciwon daji ke damunsa. Baban Hanne shine ya tausaya wa Sa'ade ganin halin da take ciki na fita hayyaci saboda ciwon babanta. Duk da shi ma ba wani ƙarfi gare sa ba, haka ya kukuta ya samo motar a kura ya tafi da shi asibiti a cikin Kano. Baya da Sa'ade bata yi ba, za ta bi su, amma Malam Sale ya ce ta zauna a ranar za su dawo. Har kwana 3 ba su dawo ba. A kwanakin nan 3 Sa'ade ta gama karewa a tsaye, ba ta ci, ba ta sha. A rana ta 4 kuwa tana gindin murhu tana hura wa Laure wutar tuwo, ta ji ana faɗin ku shigo da shi daga ciki a kawo tabarmi. Sai ihu da kururuwan Laure tana faɗin Malam ashe sa'i yayi, ashe rabuwar kenan. Fitowar Sa'ade a guje daga madafi yayi daidai da shimfiɗa gawar da aka yi a tsakar gidansu. Da gudu ta ƙarasa ta buɗe fuskar ta tabbatar babanta ne ya rasu. Tafiya ta har abada wadda babu dawowa. Ji kake yib ta faɗa kan gawar a sume. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ta farfaɗo ne ta ganta a gidan su Hanne, Hanne na kuka, inarta na mata fifita. A lokacin ne abin da ya faru ya dawo cikin kwanyarta, ta rushe da kuka, tana faɗin, Hanne da gaske ne babana ya rasu? Inna Hanne ta rungumo ta, jikinta tana lallashinta, tare da bata kalamai masu daɗi. Sai da aka kwana 7, Sa'ade bata daina kuka ba. Kulawa da ƙauna ta duniya babu wadda iyayen Hanne ba su gwada mata ba. Dan dai su samu ta kwantar da hankalinta ta karɓi reality na rasuwar Malam Hashimu. Washe garin sadakar 7, Malam Sale baban Hanne ya kira ta ɗakinsa, ya ce da ita ta je ta kwaso kayanta gaba ɗaya, ta kuma yi sallama da Laure ta dawo. Zai cika wasiyar da marigayi ya bar masa suna hanyar zuwa asibiti. Zai dangana ta da mahaifiyarta hannu da hannu. A razana Sa'ade ta ɗauko ta dube shi, manyan idanunta kamar su sa faɗo ƙasa. Ya gyaɗa mata kai da murmushi a fatar bakinsa ya ce, maza ki je ki dawo, daga yau zuwa gobe zan sada ki da innarki da ta haife ki. Tun da suka iso tasha, Sa'ade ke rarraba idanu. Wannan ne karo na farko da za ta fita daga garin Tsanyawa. Tun tasowarta, ita da Hanna rabuwarsu mai taɓa zuciya ce. Tun da suka taso ba su taɓa rabuwa na kwana 2 ba. Kullum suna tare, dare da rana. Yau an ce jihar Kano za ta bari baki ɗaya ba garin Tsanyawa kaɗai ba. Zuwa inda bata sani ba, bata taɓa mafarki ba. Zuwa wajen uwar da bata sani ba, bata taɓa gani ba. Ko ya mahaifiyar tata za ta karɓe ta, ko za ta bata matsayin ya, duba da cewa bata taɓa sanin ta ba sai yau a dalilin mutuwa mai tonan asiri. Tunanin dukan da Sa'ade ke ta yi kenan a lokacin da suka bar garin Tsanyawa. Cikin motar rake a Korukura suka hau titi ɗoɗar wanda zai sada su da birnin Kano. Hanyar garin ba kwalta a wancan lokacin, da haka ƙura ta tunruƙe idanunsu a bayan a kurar. Sai rufe fuskokinsu suke yi da mayafansu. A tashar unguwa 3 aka sauke su, inda direbobin suka ce yamma ta yi, za su yi dare, su nemi waje su kwana in ya so washe gari, su yi asubanci su samu motar farko. A rumfar wata mai tuwo Malam Sale ya roƙa mata ta kwana, shi kuma ya kwana a masallacin tashar. Da asuba suna idar da sallah su ne fasinjan farko a fasinjojin da za su tafi garin Maiduguri. Tafiya yankin azaba, Sa'ade ta faɗa a zuciyarta. Saboda yadda ta wahala a motar kafin su isa Maiduguri, sai yamma lis, duk sun yi wujiga-wujiga daga ita har Baba Sale. Sau biyu yana saya mata gurasan masu balangu da fiye wata tana ci a hanya. Shi kan bawan Allah ba ta tunanin ko loma ɗaya ya saka a bakinsa. Aka sauke su a tashar Bama. A nan ma a tashar suka kwana. Da asuba suka bi mass transit wacce za ta tafi kai tsaye zuwa garin Askira. Sa'ade ba za ta manta da garuruwan da suka wuce ba, saboda akwai wani mai yawan surutu a motar tasu. Duk garin da aka zo sai ya faɗi sunansa.
Sun wuce Dambuwa, sannan suka bulla ta Chibok, sannan Uba, a ƙarshe sai garin da ta ji an kira da Askira. A wancan lokacin ba insurgency a garuruwan Borno, lafiya ƙalau suke. Sade ta ɗaga kai tana kallon garin Askira, garin da aka ce wai a nan za ta ga mahaifiyarta, wadda ta haife ta, a nan take raye. Babban gari ne wanda ya samu ci gaban zamani kala-kala a yankin Borno. Ko da aka sauke su a tasha, tana ji Baba Sale na tambayar ta ina zai biya je gidan sarki. Sade ta tambayi kanta, me ya haɗa mahaifiyar tata da gidan sarki? Bata samu bai bata amsa ba, da tambaya da kwatance aka kawo su har ƙofar tanƙareriyar masarautar Askira, Askira Emirates. Gidan sarkin Askira, ko in ce masarautar Askira, babban gini ne a tsakiyar gari, a unguwar da ake kira unguwar Gabas. Tafkeken gida ne mai ginin sama da ƙasa. Dogarawa ne tun daga zauren farko har zuwa ciki, rukuni-rukuni, wasu a zazzaune, wasu a tsaitsaye. Daga soran farko za a cire takalmi duk mai shiga gidan, mace ko namiji. Ginin farko da ke tsakiyar gidan wani irin gidan sama ne wanda ke ɗauke da ƙayataccen falo na sarauta, wanda a nan sarki ke ganawa da baƙinsa na nesa. Balkoni ɗin da ke gefen wajen shine wajen zamansa tare da mahukunta, wato kingmakers. In ana wani muhimmin sha'ani kamar hawan sallah, raɗin sarauta, naɗin sarauta, bikin aure da sauransu. Akwai wata doguwar baranda a ƙasa wadda a nan yakan zauna a kowane yammaci, ya gana da jama'ar gari, ya yi musu maganin kukansu, alƙalanci da zaman fada. Daga hannun dama na tsakiyar ginin akwai wata babbar ƙofar katako wadda in ka bi ta za ta kai ka barga, ma'ajiyar dawakai. A kowane yammaci kyawawan ɗawisu, wato peacock, ne a gaban gidan, bila adadin, masu ado da ban sha'awa, suna baza dogon bindinsu cikin nuna baiwar ado da kyau da Allah ya yi musu, wanda bai yi wa wani tsuntsu ko wata dabba a duniya ba. Akwai fili fetal gate ɗin farko zuwa ginin farko na shiga ainihin zauren farko na masarautar. Aƙalla za ka wuce zauruka shida kamun ka tarar da wajen zaman sarki na farko da jama'arsa na nesa, kamun ka isa wajen zamansa da mahukuntansa. Sannan ka yi tafiya mai tsayi kafin ka shiga ainihin cikin gidan mazaunin iyalinsa. Tsakanin inda sarki ke zama da barga, ɗakunan samarin gidan ne da yara maza da ake riƙo a gidan. Sannan ka yi tafiya mai tsayi wacce za ta kawo ka gate ɗin cikin gidan. Ɓangaren sarki za ka fara taddawa, wanda ya haɗa da gate ɗin cikin gida, kuma akwai ƙofofi da ke haɗe da ɓangaren kowace matarsa ta aure. Daga gaban ginin akwai baranda mai kama da balkoni a gaban ƙayatacciyar shigifar sarki, inda a nan ne yake ganawa da ‘'ya'yansa, matansa da ‘'yan uwansa mata. An fi yin wannan ganawa da yamma ko da daddare. A wannan shiyar babu mutane da yawa, kowa yana ɓangarensa, sai bayi mata waɗanda su ma suke shige da fice. Babu yawan surutu, kowace tana ɓangaren da take hidima, suna kuma shige da fice daga wannan sassa zuwa wancan na matan sarki. Sarki kan zauna a ƙofar shigifarsa da yamma don gabatar da sallar la'asar. Maza in na jiki ne suna iya shigowa nan idan 'ya'ya ko jikoki suka shigo a daidai wannan lokacin, sai dai su riƙe takalmansu a hannu, su sunkuyar da kai su wuce in har ba shi ne ya ce a kira su ba. Amma a barandar da ta raba shigifarsa da ta matansa yake zaune, da 'ya'ya ko jikoki sun ƙaraso za su zube gaban shi su kawo gaisuwa. Alan Gubro, Allah ya ƙara maka yawan rai, shine abin da ake cewa. Ba a gaida sarkin Askira da ina wuni ko ina kwana, shi kuma ya amsa da Allah kawunjo, wato kamar a ce Allah ya yi albarka. Akasari a wannan shiyar babu dogarai, babu bayi. In ya ga dama yakan ja 'ya'yansa da jikokinsa da wasa, ya yi musu tambayoyi akan rayuwarsa irin wannan lokutan. In ka wuce wannan shiyar ne zaka haɗu da ɓangaren matan gidan, wato matan sarki na aure, kowace da ɓangaren wadataccen ginin zamani mai manyan shigifu wanda aka yi wa ado da royal finishing. Babu abin da babu a ciki na jin daɗin rayuwa, domin masarautar a zamanance take. Sannan ilimi ya wadaci al'umman masarautar, ba abin da zai haɗa kowace da ‘yar uwarta in har ba ita ta neme ta ba. Daga bayan nasu ne ɓangare na ƙwarƙwarorin sarki yake. Ana kiran kowace ɓangaren matar sarki da sunanta: unguwar Ya Gumsu, Fulani Babba; unguwar Ya Kirjinoma, Fulani Halima; unguwar Fulani Hibbani, matar sarki ta uku; sai unguwar Fulani Bilkisu, wato amaryar sarki. ‘Ya'yan gidan duk sun girma, mazan na wajen ayyukansu da masu karatu a garuruwa daban-daban. Matan duk an yi musu aure a masarautu daban-daban na jihar Borno. ‘Ya'yan Hibbani ne kawai ‘yan ƙasa da shekaru 18, ‘yan mata ne guda biyu, Naja'atu da Humaira, su ne kuma kaɗai ba a yi wa aure ba a ‘ya'ya mata. Kowace cikin matan sarki tana da manyan ‘ya'ya maza da mata, in ka ɗauki amarya Fulani Bilkisu, wadda har yau take haihuwa suna mutuwa tun suna jarirai, wato wabi. Wannan a taƙaice shine description na gidan sarkin Askira mai ci a yanzu, da bayanin tsarin masarautar gaba ɗaya. Masarauta ce mai tarin farin jini da tarin arziki, wadda aka yi wa shaidar adalci da kyautayi ga talakawanta. Daidai gwargwado, 'ya'yan sarki maza da mata sun wadatu da ingantacciyar tarbiyya da ilimin addini da na zamani, duk da ba a rasa masu fitina ba, musamman samari maza.
Kishin da ke tsakanin iyayensu mata bai hana su haɗin kai a junansu ba, suna matuƙar ƙaunar junansu. Sarki na da 'ya'ya 15, maza da mata, da jikoki sama da 10. To masu sauraro, ga mu mun shigo masarautar Askira, yanzu labari zai fara. Sai ku kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa da fatan za ku danna mana subscribe, comment da kuma sharing a groups groups ɗinku.